What's up, curious guys? Na san mutane da yawa sun sha tambaya na on different location akan cewa idan misali kuɗi ba matsala bane, a gadget nawa wani kamfani zan ɗauka. To yau zan gaya muku a kowanne daga cikin gadget ɗin wani kamfani zan ɗauka da kuma dalilai da ya saka wancan gadget ɗin zan ɗauka a wancan kamfanin. A waya zan ɗauki S25 Ultra ne, wato Galaxy Samsung kenan. Eh, ba wai dan ina son Samsung ba, amma a matsayin na content creator, kaga shi Samsung yana da ɗaya daga cikin fastest chip a duniya a halin yanzu, wato Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Sannan kuma da yake yana da 200 megapixel rear camera, zan yi amfani da wancan sosai. Na biyu kuma shine agogo. A agogo zan ɗauki sabon Google Watch da suka sake, wanda bai wuce shekaran jiya ba, wanda aka canja mishi wurin cajin nashi ta game da haka. Zan ɗauki wancan ne saboda shi kaɗai ne zai baka 360 degrees view, saboda yana da wannan curve bezels haka wanda ba za ka ma gane ina ne screen ɗin ya ƙare ba. Sannan kuma ga AMOLED display. Sannan kuma kun san Google dole akwai Gemini. Idan ka ɗaga hannunka haka kawai ba tare da kayi komai ba, hands free, ka yi activating da Gemini, za ka iya mishi magana. Abu na uku kuma shine headphone. A headphone zan ɗauki sabon CMF by Nothing, wanda kamfanin Nothing suka kirkira. Duk da cewa wancan kamar irin budget headphones ne, amma zan ɗauke shi ne saboda a matsayin shi na budget headphones yana da comfort earring, sannan kuma yana da ANC, wato active noise cancelling. Sannan kuma shi wannan earring ma za ka iya cirewa ka canja shi yadda kake so. Sannan kuma yana da volume slider, yana da bass slider da dai sauransu. Wancan ya burge ni sosai. Sai na huɗu, wato AirPod. A AirPod zan ɗauki AirPod 3 Pro ne. Abu na farko shine yana da wireless charging. Abu na biyu kuma yana da speaker a cikin case ɗin, ma'ana idan ya bata ko wani abu za ka yi amfani da wayanka ka nemo inda yake. Sannan abu na uku, yana da perfect noise cancelling, wato active noise cancellation kenan. Sannan kuma yana da wasu hand free gestures wanda zai taimaka maka sosai. Sai na biyar kuma, wato laptop. A laptop zan ɗauki double screen Huawei Mate Ultimate Design. Abu da zan ɗauke shi saboda bayan ya zo da external keyboard, za ka yi kuma mai da wancan dual screen ɗin ya zama one giant tablet ko kuma one giant screen. Sannan sai ka yi amfani da wannan external keyboard ɗin kamar dai ka seta wani desktop, saboda yana da fixed stand a bayan shi. Sannan kuma za ka iya amfani da digital keyboard ma ta hanyar matsa yatsunka guda 10, keyboard zai fito, wanda ba ma sai ka ƙara tafiya da keyboard ba. Kuma saboda keyboard ɗin magnetic ne, za ka iya bayan ka rufe laptop ɗin ka jona wancan magnetic a bayan. Abun da ya kawai is so handy. Sannan kuma na shida shine pad. A pad kun sani zan ɗauki iPad ne, wato daga kamfanin Apple. Abun da zan ɗauka saboda yana da wani application da ba a sama ko ina sai a wancan iPad ɗin. Sannan kuma ni ina son wancan application ɗin saboda ina yin animation da shi. Kuma wancan application ɗin yana da matuƙar amfani, musamman ma a wurin wayanda suke so su yi animation. Sannan kuma yana da ɗaya daga cikin fastest processor, ina ga M5 15 ne, ni na manta dai, wanda wannan processor yana da matuƙar muhimmanci musamman ma ga abu da yake da screen babba haka, saboda baka son abu da zai dinga darrekewa ko yana laggy ko refresh nashi yana yin kasa ko wani abu haka. Sai na gaba kuma, wato smart glasses. A smart glasses zan ɗauki Ray-Ban smart glasses, saboda Ray-Ban ƙarƙashin kamfanin Meta yake, to yana da Meta AI. Sannan kuma wannan Meta AI ɗin hands free yana kallon abun da kai na kake kallo, tunda yana da wasu kyamara guda biyu. Sannan kuma za ka iya dinga tambayin shi abun da kake kallo, ya dinga baka amsa kuma in real life. Zai iya maka transcription, ma'ana idan wani yana magana da yaren da baka ji, zai maka transcription nashi in real life ba tare da sai ka motsa ba. Sannan kuma yana da speaker da yake directly for to be your ears ne, ma'ana za ka yi kaɗai za ka ji abun, babu wanda zai ji bayan kai. Sannan kuma yana da long lasting battery. Kar mu yi magana kuma akan yadda duk wayannan abubuwan an saka shi a cikin glass, bayan ma ba za a gane cewa wannan glasses ma smart glasses ba ne. Sai na gaba kuma, wato smart ring. A smart ring, kamfani ɗaya ne na sani a ɗaya daga cikin manyan kamfanonukan da suke yin tech product, wato Samsung, suke da wato ainihin Samsung Galaxy Ring. Abin da ya ɗauki Galaxy Ring shine saboda wannan case nashi ne, ba wai case ba ne kawai, har yanzu kuma shine wurin caji shi. Sannan kuma da case ɗin da kuma shi zoben karan kanshi, aka ce zai iya ba wa kusan 48 to 72 hours of battery life. Bayan kuma gashi nan ba za ka ma yi tunanin cewa wannan zoben smart ring ba ne, amma yana da perfect sensors da yake gwada heart rate naka, yake gwada oxygen level naka da dai sauransu. Kar mu yi magana kuma akan yadda ya zo da different colors wanda zai yi perfect for "Will you marry me?" Abu na gaba kuma shine desktop. A desktop zan ɗauki Lenovo All in One, saboda shi baya buƙatar CPU, tunda kamar yadda sunan shi ya nuna, all in one ne. Yana da dynamic AMOLED display, sannan kuma idan ka duba za ga very futuristic ne, idan ina ga top generation ne ma. Bayan kuma kuɗin shi bai ma kai na Macintosh na desktop na Apple, kuɗin macOS ma zai iya wato ainihin ninka wannan kuɗin Lenovo All in One kusan sau biyu. Sai kuma na gaba, wato AR headset, ma'ana wannan abun da ake sakawa a fuska ne ka riƙe kallon abu a hologram, wanda irin su Vision Pro na Apple ko kuma irin su Meta Quest 3. To a wancan kuma zan ɗauki na wato ainihin Apple, wato Vision Pro kenan. Duk da cewa Vision Pro ya zo kusan kuɗin iPad Pro da kuɗin iPhone 16 Pro Max da kuɗin agogon da ma duka sauran gadget ɗin da ya zo da tare da shi, saboda wannan abu yana da shege tsada. Amma idan ba ku manta ba, a farkon bidiyon na ce idan kuɗi ba matsala ba ne, saboda wannan hanyar ne kaɗai.
Talaka zai bi ya ba wa kanshi farin ciki, ma'ana ya dinga wasu littattafan iska. Za ka dinga kallon komai kusan in real life. Bayan kuma kana da kusan mini PlayStation naka a ciki, kana da kusan mini theater ka, saboda kai kaɗai za ka dinga ganin abu, za ka iya mounting nashi a cikin wani plane mode, sannan kuma ka zauna kana kallon abu kamar kana cikin wani TV theater ko wani abu haka. Features nashi dai yana da yawa, amma kuma ku je na gaba, wato speakers. Idan za mu yi magana akan wireless speakers haka, zan ɗauki na kamfanin Kalis ne, saboda ina da shi yanzu ne, sannan kuma na ji daɗin aiki da shi, kuma ban gaji da jin daɗin aiki da shi ba, wato Kalos S69 kenan. Abin da zan ɗauki wancan kamfanin Kalos ɗin, saboda farko bass nashi yana ɗaukar memory card, yana da FM a ciki, sannan kuma yana da kara sosai, ga bass, ga komai malam. Abu na gaba kuma shine microphone, ma'ana irin microphone na rikewa haka. Zan ɗauki microphone na Rode NT1 ne. Ina da dalilai guda biyu. Dalili na farko shine manya-manyan influencers da nake following nasu suna aiki da wancan. Wannan kaga ya ishe ni in gane cewa wannan yana da kyau sosai. Abu na biyu kuma shine saboda shi din yana da wasu irin positive reviews haka, ma'ana duk wanda suka yi aiki da shi suna recommending, ma'ana suna faɗa mutane a ku sai wannan saboda yana da kyau. Sai abu na gaba kuma shine digital camera. Idan zan siya digital camera, wanne zan siya? Tabbas zan siya na kamfanin Sony. Abun da sa kuma shine Sony su ne kamfanin da suke gyara wa iPhones gaba ɗaya kyamaran wayarsu. To ina ga kuma sun gyara digital camera, ya kuke gani abin zai kasance? Abu na gaba kuma shine wato flipping phone, wato wayan da yake buɗuwa haka kenan. In zai riƙe irin wancan wayan, na wani kamfani zai riƙe? Daman da flipping phone ina ga kamfanika kaɗan ne suke yi. A ciki shine akwai Motorola, sai Samsung, ina ga wanda na sani ma kenan. Sai kuma Oppo, ya Oppo da Honor da Tecno ma, Tecno Phantom Flip, duka suna yin wannan flipping phone ɗin. Amma a cikin wanne zan ɗauka? Tabbas zan ɗauki na Samsung, saboda na farko operating system nashi, wato OS nashi. Na biyu kuma wannan Flip 7 ɗin sun increasing na screen na bayan. Idan folding phone kuma ba, wato za su ce a kai tunda na ɗauki flip phone na Galaxy Z Flip 7, ai zan ɗauki Fold 7. Ba Fold 7 zan ɗauka ba, zan ɗauki Honor Magic V5 ne. Abun da yasa shine na farko Honor Magic yana da wato a silicon carbon battery a jikin shi. Na biyu kuma wato is very slim, wato ya ma kusan fi na wato na Samsung slimness, sannan kuma ya fi shi riƙe battery, wanda hakan ne yasa zan zaɓi wayancan akan na Samsung Z47. Duk da cewa kam Z47 yana da 200 megapixel, wanda zaka iya amfani da shi ma a matsayin selfie camera, kana kallon ɗayan screen ɗin a gefe haka, kana amfani da shi a matsayin selfie camera, zai zama great for content creating. Amma zan ɗauki Honor Magic V5 ne saboda reviews da mutane suke samu a kan shi. Idan dai kuɗi dai zan siye su gaba ɗaya guda biyu, sai in gwada in ga muku wanne. Na gaba kuma shine tripod phone. To tripod phone ba su da yawa. Ina ga concept phone ne ma wanda Tecno suka sake, sai kuma wanda Samsung suka sake, wanda za su sake shi wai ko Samsung Galaxy G ne ko menene. Amma wanda yake a kasuwa daman guda ɗaya ne, shine na Huawei Mate XT. Wannan Huawei Mate XT shine one of its kind, sannan kuma masterpiece ne sosai na waya wanda yake nan kusa guda uku. Zan ɗauke shi ne saboda review da mutane suke samu a kan shi. Duk da cewa gaskiya daga ka gani abu a kasan cewa daman ba abu ne wanda zama zai jure wahala ko wani abu ba. Za a lankwashe ci guda uku, to daman na fiye tsammani, amma zan ɗauke shi duk da cewa ma daman shi kaɗai ne a kasuwa. Na gaba kuma shine power bank. A power bank zan ɗauki power bank na Itel ne. Ba na kuma ba, na aiki da power bank na Oraimo da Itel, wanda su ne power bank guda biyu da aka fi magana a kai. Sannan kuma abin da sa zan ɗauki na Airtel, saboda Itel su kaɗai ne suka ƙara wa power bank nasu AI a ciki, wanda zai sa ya gane me ka saka, sannan kuma ya bashi caji daidai da yadda wace abu yake so. Ma'ana in Bluetooth haka ne, zai bashi caji daidai shi, in agogo ne ma kan kuma babban waya ne shi ma haka. To abin da sa kenan nake son power bank na Itel. Sai na gaba kuma shine studio set. Ma'ana idan zai set na studio kuma ba da wani kamfani zan amfani? Of course zan yi amfani da kamfanin Gbox ne. Tun daga diffuser su zuwa backlight nasu zuwa komai ma. Abin da sa zan yi amfani da wancan shine saboda shi ma na sha ganin shi a podcast, kuma podcast na manyan mutane da nake following ne, kuma na sha ganin shi, wanda haka ya tabbatar da cewa Gbox ba ƙaramin kamfani ba ne. Amma ban samu na kalle shi ma ta ido da ido ba. Sai na gaba kuma, ko kuma in ce na ƙarshe a wannan list ɗin, shine wato MiFi. Idan zan yi amfani da MiFi ko WiFi ko router kuma me kuke da shi, na wani kamfani zan yi amfani da shi? Of course na Starlink zan yi amfani da shi. Saboda shi bai depending da wasu towers na bada service ba. Ko da yaushe akwai service ne, saboda Starlink a can sama yake. Na ji haushin Airtel sosai saboda ina aiki da router Airtel, ina aiki da router MTN. Router MTN suna ɗin tsadar data, router Airtel kuma ba su da network mai ƙarfi. Wannan abu ya ɓata min rai. Na ta kiran customer care, ba wai ina so in saukar da wani kamfani ba ne, amma na ta kiran customer care amma ba su ma abin da nake so ba gaskiya. So na bar router Airtel. Idan zan yi amfani da router, zan yi amfani da router Starlink. To ku faɗa ma a cikin wannan list ɗin da na irga gaba ɗaya, wanne ne kake da shi? Sannan kuma idan kuɗi ba matsala ba, wanne ne ya daidai da ra'ayinka za ka saye shi? Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.